Wato akwai wani abu wanda su ɓangaren 'yan tawaye masu ƙarya suna suke yi. Ka tuna irin abin da suke ma Baba na Jos a baya. Su hito su tozalta shi, su ci mashi mutunci, amma kuma yanzu sai suka hito suna bashi kariya da suka ji wuta. To akwai wata magana da suka yi da ta ban mamaki. Sun fito suna magana a kan filin da aka ba Baba na Jos na biliyan 1, sai suke cewa to ya aka yi ga abubuwan da ya yi wannan fili na naira biliyan 1 ya ba ƙungiyar addinin nan dan addini ya ci gaba. To ya aka yi da na zo ba da labarin ban ba da labarin ai ya ba ƙungiyar shi ta addini wannan fili na biliyan 1 ba? Kenan yanzu kuma kun fahimci dattijan nan adali ne, har zai iya taimakon wannan addini ya ɗauki abin shi wanda an riga an bashi shi na biliyan 1, shi ne naira miliyan 1000, ya ba ƙungiyar nan. To kun san yana da wannan ƙoƙari, ya aka kuma da kuka haɗa ƙungiye a kan naira miliyan 70 kuka dawo kuka sake farka ƙungiye? Tunda kun san adali ne, wannan naira miliyan 70 da aka tara kun san aikin addini zai yi, har ma yana iya cire biliyan 1, naira miliyan 1000 ya ba addini, amma kuma kuka zo kuka farka ƙungiya bayan da kuma ana ta murna kun haɗe.
Haka yake.
Ko wuta dai kuka ji yanzu kuke jawarcin Baba na Jos? Eh? Ɗan tawaye. Amma na san wannan magana kila ta daɗe, kada ya zama an mance da ita. Alarama, bari ka ji launching da suka taɓa yi wanda suka haɗa kuɗi, bari ku ji ta.
Je Jos da su aka haɗu aka tsara yadda za a yi launching. Muka zo muka yi launching ɗin a cikin garin Bauchi. Aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a'a, ba girma muke nema ba, mu bi shi mu je mu je. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin launching ɗin su duk shekara tun kamin Izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda bakwai, su ba mu guda uku.
To tambayar da zan yi shine, tunda yanzu kun yadda adali ne, filin da aka bashi na biliyan 1 nan ya ba ƙungiyar shi, to ya aka kuma yanzu nan da aka haɗa kuɗi za a yi aikin addini, dalilin ya ba ku miliyan 5 cikin miliyan 73, kuka sake farka ƙungiyar? Ba ku yarda da adalcin shi ba ne ko ya aka yi?
Gaskiya ne.
Wanda zai iya ba da miliyan 1000 nashi dan addini ya ci gaba, amma kuma yanzu da aka zo aka yi launching aka haɗa waɗannan kuɗin, kuma dan ya ɗauka ya ce za a yi wani aiki na addini, sannan kuma ku zo ku sake raba ƙungiya saboda haka.
Kwarai ku.
Kenan yanzu me ke nuna maka? Asali Baba na Jos ƙungiyar shi ce suka zo suka zama 'yan fashi suka farka mai ita biyu. Duk wani rabo da zai taho yanzu sai an farka biyu an basu nasu. Kuma har taro ake a ce ana neman shugaban ƙungiya, wannan shugaban 'yan tawayen ya tashi ya miƙe ya bayani a madadin shugaban ƙungiya. Ha, ashe farka mai ƙungiya biyu kuka yi, yanzu kuma da kuka ji uwar bari kuke neman inuwa inda za ku laɓe.
Kwarai ku.
To ana ansa tuba, in tuba kuka yi ku je wurin Baba na Jos ku tuba, ku je ku shiga layi, ya zama ana baku umarni daga can, kowa ya sai rawani, tunda ka'ida wannan ɓangare da da rawani, kowa ya sai rawani ya naɗa ya je ya koma cikin gandu. Wannan shine gaskiyar magana, kowannen ku ya sai rawani. Ni zan ma ba da rawani kyauta. Alaramma, duk wanda zai je ya koma gandu ya bar ɓangaren yan tawaye, ni zan ba shi rawani kyauta. Ana ansa tuba, saboda haka ku tuba ku koma, Baba na Jos ya ba da umarni in za a yi post masu wa'azi ya tura ku ya ce kai wani ta wuri kaza, kai wani ta wuri kaza. In kuka yi ba daidai ba kuma ya kira ku ya muku haɗa, ƙungiyar shi ce. Idan kuma ba za ku koma ku narke ciki ba, to wajibi ku canza suna.
Gaskiya ne.
Dan wannan zalunci ne, kuna tafko abun kunya ana kiran ku da wannan sunan. Kuma sai a kira shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, sai wannan ɓangaren yan tawayen ya riƙa zuwa yana ansa wannan sunan. Wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Alaramma, ina tabbatar maka ba za mu yarda da wannan abun ba. Alaramma, ka san wato a ayoyi na Ƙur'ani ma su masu ƙaryar hadisi akwai maganganun da suke saƙawa cikin ayoyin, kawai sai ka ji wani cin mutunci ya tashi. Bari ka ji wani abu. Manzon Allah, kaga akwai labarin Zaidu a cikin wannan sura da zamu karanta ta Suratul Ahzab. To wai sai suka ce wai Allah ne ya aiko ma annabi cewa ya kira Zaidu ya ce ma Zaidu wai ya saki matai shi ya aura, shi annabi. Kuma ya kira Zaidun wai ya gaya mashi, ya ce mashi to ya saka. Ko emtin mutum ba annabi ba, ka ce zai kira wani ya ce ma saki matarka ni in aura?
Babu.
Eh?
Bai yiwuwa.
To kawai sai a ɗauko wancan falan maka ba zai dumin hawa tsaron sai a gaure aye, wanda in ba kai karatu mai zurfi ba sai ka gaza bambance ina ne aye ina ne surutun malamai. Saboda haka waɗanda ba musulmi ba in suka ji wannan sai su ce addinin musulunci ji inda ya wani zalunci.
Ƙwarai ku.
Saboda an ce ma Allah ne ya faɗa, kuma alhali ƙarya aka yi.
Gaskiya.
Bari ka ji alaramma.
Kan mu karanta a littafi su zo suna cewa ba mu fassara daidai ba, ko kuma su ce an masu ƙari. Bari su fassara da kansu.
Dan haka daga yau Zaid, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. A kira shi da sunan baban shi, amma ba laifi a ce Zaidu maula Rasulillah, Zaidu bararren bawa na manzan Allah, amma babu sauran Zaidu dan Muhammad. Aka kafa wannan dokar. To dan Allah ya rugurguza wannan al'adar da gaske, sai ya ce wa Annabi, ka je ka ce wa Zaidu ya saki wannan yar, kai ka aura. To Aisha ta ce Annabi bai taba shiga mafi kuncin hali irin wannan ba. Ka duba yadda ya gwagwarmaya a ba wannan ɗaya, kuma daga baya Allah ya ce ka faɗa mishi ya saki matar, kai ka aura. Wannan labarin ya wuce jakan magori, sai intanet, sai Facebook. Makiya har yau alƙalamin su bai bushe ba, suna zargin manzon Allah akan haka. Ya faya son mata, ya tara mata tara, bayan mata tara, yar mata ƙwaya ɗaya ma tana hannun yaron shi da ya aura mai, ya ƙwace ta. Haka abin da suke so kenan munafukai. Annabi ya kira Zaid tun ya ne dan kekkewayawa, Zaidu, ka riƙe matanka, ka mutunta ta da kyau, ka kyautata mata, amsik alaika zaujak. Sai ce kai, Allah ya ce in ce maka ka sake ta, in ta gama idda zan aure ta. Shikenan, su kuma sahabbai ne, sun yarda da manzon Allah, ba son zuciya, ba sa zargin shi. Sai ce shikenan, ya je ya sake ta. Tana gama idda, daga saman bakwai sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce an ɗaura auren daga saman bakwai.
To waɗannan suke ɓata mana sunan al'ummar musulmi, suke ɓata mana sunan musulunci. Yanzu saboda Allah, irin wannan ƙarshen rashin adalci da aka ɗauko surutan sai aka haɗe su da ayoyi. Kaga wanda bai karatu ba ina zai bambance ya gane ga iya inda aya ta yi magana?
Gaskiya ne.
Aya ba inda ta ce wai Zaidu, Allah ya yi ma Annabi wahayi wai cewa a gaya ma Zaidu wai ya saki wannan matai, shi kuma manzon Allah ya aura, kuma wai ya kira shi wai tun yana kewaye kewaye sai ya ɗauko wancan aya, amsik alayka zawjaka wattaqillah, wai manzo Allah kewaye kewaye ne yake yi, wai har ya gaje zo ya ce Allah ya ce sakata in aura. Su kuma sahabbai masu biyayya ne, wai ya sake ta shi ya aura. A kissa ma ce suka yi da ya sake ta ma annabin Zaidun ya aika ya je ya mashi jawarcinta, wanda shi din shi ya saki matai. Eh? To yanzu saboda Allah, irin wannan kwamacalai ana sa mana shi cikin addinin musulunci, ya za a yi wani wanda ba musulmi ba ya sha'awar musulunci ya shigo?
Gaskiya ne.
Kai ka san ko mutum ba za a ce yayi wannan abun ba, ba wai annabi ba. Kawai mutum kana da mutum barin ka ne, sai ka kira shi ka ce wai saki matan ne, in ka sake ta ni kuma ni zan aure ta, in ji Allah. Eh? Saboda haka ƙarya ne wannan labarin. Shi ma akwai labarin Zaidu, za mu tadda shi nan gaba mu ji ya asalin yadda kissai take.
Gaskiya ne.